Littafin Dakarun Musulunci na uku, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Ni kuma Muhammad Umar Kai Gama zan karanto muku, sai ku karkaɗa kunnuwanku ku sha labari. Marubucin ya ci gaba da cewa lokacin da Hirama ta ayyana a ranta cewa komai rintsi da tsanani sai ta kuɓutar da rayuwar Salafirat, sai gaba ɗaya ta ji wannan abinci da ke gabanta ya fita daga ranta. Da haka sai ta sa ƙafarta ta ture kwanon gaba ɗaya har ya ɓingire. Tsam ta koma shimfiɗarta ta kwanta ta lamo, tana mai rufe idanunta kamar bacci take yi. A daidai lokacin da ɗan uwanta Hiram ya shigo cikin ɗakin, ko da ya ga Hirama ta zubar da nata abincin ko rabinsa bata cinye ba, sai ya kama ƙyalƙyala mata dariya. Nan take ya ɗauki ragowar naman ya cinye yana mai cewa, yarinya kin ballagwada ta wuce ki, mu kan ba za mu bar wannan daɗi ba, lalle za mu kwana biyu muna walima. Gama faɗin hakan ke da wuya sai shi ma Hiram ya koma kan shimfiɗar sai kishin gida. Bai daɗe da kwanciya ba kuwa shi ma bacci ya kwashe shi. Hirama da ke kwance a can gefe ɗaya ta yi lamo duk tana kallonsa kawai, tana ta saƙe-saƙen zuci da kuma tunani da fargaba waɗanda suka cika mata rai. Abin da ya fara faɗo Hirama a rai shine ta ya za ta iya ceton rayuwar su Lafirat alhalin Zurƙas da Maziba na nan. Kai ba masu ba ko ɗan uwanta Hiram ba zai bata ba. Wata zuciyar ta ce da ita, to me zai hana ki bari sai dare ya raba sun yi bacci, sannan ki saɗaɗa ki je ki buɗe kejin da aka zuba waɗannan bil'adama da aljanu, ki kuɓutar da rayuwarsu. In ya so ki bi su ku tafi tare, ki ma ki haƙura da rayuwa da iyayenki da ƴan uwanki har abada. Ko da ayyana haka sai zuciyar Hirama ta buga da ƙarfi sosai sakamakon tunowa da yanayin yadda ƙofar wannan keji take. Ita dai ƙofar kejin ko taɓa ta aka yi sai ta ƙara, sautin ƙara ya cika dodon kunne. Don haka duk irin barcin da Zarklos da Mazuba ke yi, da zara an taɓa ƙofar wannan keji sai sun farka. Hirama ta tuna cewa shi kansa ɗan uwanta Hiram ba ƙaramin matsala bane a gare ta, domin idan dare yayi ana rufe ƙofar wannan ɗaki da suke kwance. Kuma koya ta miƙe ta ce za ta je ta buɗe ƙofar ɗakin sai ya ji motsinta. Da zarar ya ji motsin kuwa sai ya tona mata asiri. Lokacin da Hirama ta zo na a tunaninta sai hankalinta ya dugunzuma ainin, ta rasa abin da ke mata daɗi a duniya. Nan fa ta sake afka cikin sabon kogin tunani. Bayan ta jima tana tunani sai hawaye sake subuto mata sakamakon mugun nufin da ya faɗo mata a rai, wanda shine kaɗai mafitarta idan har tana son ta cimma wannan buri nata na kuɓutar da rayuwarsa Uzaifa. Har dare ya fara raba, Hirama idanunta a bushe suke, ba ta rintsa ba, kuma zuciyarta sai faman saƙe-saƙe take yi. Tana cikin wannan hali ne Zaruku da Maziba suka shigo cikin ɗakin suna magana. Sai ta sauri ta yi rubda ciki kuma ta rufe idanunta. Ta yi kamar ta daɗe da yin barci har da jan dogon munshari kamar yadda ɗan uwanta Hiram ke yi. Dama Zaruku ne akan gaba riƙe da fitila, Maziba na biye da shi. Kai tsaye Zaruku ya je kan Hirama ya tsaya dallare fuskarta da fitila domin ya tabbatar bacci take yi ko kwalamo ta yi. Bisa ga mamaki sai ga idanunta ba su motsa ba, kuma gashi tana jan dogon munshari. Kawai sai ya murmushi ya dubi Maziba ya ce, ni fa ban yarda da wannan 'yar taki ba, domin gani nake za ta iya ha'inta mu a koyaushe. Ta mana asarar wannan nama da muka samu. Ko da jin wannan batu sai Maziba ta bushe da dariya ta ce, haba mai gida, ta yaya za ta iya kuɓutar da waɗannan fursunoni namu ba tare da mun ji motsinta ba? Kai kafin ma ta buɗe ƙofar wannan ɗaki nasu ta fita, na tabbata ɗan uwanta Hirama ya ji motsinta. Ka san ko yana jin motsin nata zai tona mata asiri. Kai ko da ma bai ji motsinta ba, ya za ta iya buɗe wancan keji ba tare da mu ma mun ji motsinta ba? Na rantse da darajar aurenmu idan ƙwace wannan ganganci ni da kaina zan mata kisan gilla. Sannan na dafa ta telugub mu cinye namanta don mu huce takaici. Zaruku ya ce, haba, ai idan kika kashe ta farar ɗaya mun yi mata adalci. Ai tana ji tana gani da ranta za mu ɗaure ta tamo, sannan mu dinga yankan sassan jikinta da kaɗan kaɗan muna cinyewa har a kai munzalin da za ta mutu haka. Yanzu dai sai ki zo mu koma can ɗakin mu mu fara cin nama. Ni anya mako yau zan iya bacci saboda murna wannan garaɓasa da muka samu. Wazifa ta bushe da dariyar farin ciki ta ce, a yau batun barci ma babu, kwana za mu yi muna raƙashewa ni da kai. Irin soyayyar da muka yi tun a daren farkon aurenmu sai mun maimaita irinta a yau. Ko da jin wannan batu sai Zaruku ya rungume Maziba ya bushe da dariyar farin ciki, sannan ya kama hannunta suka fice daga cikin ɗakin.
Suna fita sai Zaruku ya rufe ƙofar ɗakin, ya sa wani ƙaton kwaɗo ta waje ya datse ƙofar. Cikin mamaki Maziba ta dube shi ta ce, saboda me za ka rufe yaron nan ta waje? Zaruku ya ce, ni fa hankali na bai kwanta da wannan yarinya Hirama ba. Gani nake a koda yaushe za ta iya ha'inta mu. Gara dai mu ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kanta. Maziba ta murmushi ta ce, kai ma kana da gaskiya, domin ku rigakafi an ce ya fi magani. Nan take Zaruku da Bazima suka tafi zuwa nasu ɗakin. Suka zauna suka hau cin namansu suna shan ruwan giya. Da suka cika cikin sosai, Zaruku ya ɗauko wata ƙatuwar ganga ta sai kama kiɗa. Ita kuwa Maziba ta dinga tiƙar rawa a gabansa, suna ta ƙyalƙyala dariya cikin farin ciki da annashuwa. Da yake dare ya raba sosai, sai dajin gaba ɗaya dinga amsa kuwar dariyarsu da wannan kiɗa. Al'amarin Hirama kuwa duk hirar da ta wakana tsakanin Zaruku da Bazima ta ji. Don haka bata san sa'a da ta fashe da kukan takaici ba. Babu ma abin da ya bakanta mata rai face yadda ta ji iyayen nata suna cewa za su yi mata kisan gilla mudda ta yunƙurin tserar da rayuwar waɗannan fursunoni. Bayan Hirama ta daɗe tana tunani da kuka, sai dabara ta faɗo mata akan yadda za ta fita daga cikin ɗakinsu ba tare da ɗan uwanta Hiram ya ji motsinta ba. Nan take ta ayyana a ranta cewa lalle a cikin wannan dare za ta fita, kuma ta yanke dukkanin ƙauna tsakaninta da iyayenta. Don haka yanzu wannan fita da za ta yi ta sallama ranta ne, ko ta nasara ko akasin haka. Amma babu gudu babu ja da baya. Ba tare da ɓata lokaci ba Hirama ta miƙe tsaye tsam cikin sanda da lambo, ta buɗe wata ƙatuwar baƙar akwatinta wadda take ajiye tarkacenta a ciki. Ta fito da wata 'yar ƙaramar kwalaba mai ɗauke da wani jan gari a ciki. Hirama ta buɗe kwalbar ta zazzaga garin kaɗan akan tafin hannunta. Kawai sai ta je kan Hiram ta sa bakinta ta hura garin iska ya baɗe fuskar Hiram. Faruwa hakan ke da waya sai Hiram ya ja dogon numfashi bisa dalilin shakar wannan hodar gari, sannan ya ci gaba da bacci mai nauyi. Ko daga nan haka sai farin ciki ya lulluɓe Hirama, ta juya ta nufi bakin ƙofar ɗakin. Ta sa hannu ta zare sakatu guda biyu, ta janyo ƙofar da nufin ta buɗe, sai ta ji ƙofar ta ki buɗewa. Al'amarin da ya matuƙar girgiza ta kenan kuma ya ba ta tsoro. Ta fahimci cewar an kulle ƙofar ta waje. Nan fa hankalinta ya tashi fiye da koyaushe, ta shiga sabon tunani bisa neman mafita. Tana cikin haka ne dabara ta bi ta faɗo mata. Ta kama bangon ɗakin ta hau tana tafiya a kansa kamar ƙadangarwa har ta isa inda rufin ɗakin yake, wanda aka yi shi da itatuwa da manyan ganyayen bishiya mai faɗi. Kawai sai Hirama ta sa hannu ta zare itatuwa shida a hankali. Sai ga wawa kekiyar hanya a saman rufin ɗakin. Kawai sai ta zuro kanta cikin hanyar, ta dubi gabas da yamma, kudu da arewa, bata ga kowa ba. A wannan lokaci tana iya hango Zaruku da Maziba daga can nesa suna tashar holiyarsu ta kiɗa da rawa. Cikin san Hirama ta hau kan rufin saman ɗakin tana tafiya da rubda ciki har ta biyo saman katangar ɗakin ta sako ƙasa tamkar ƙadangarwa. Tana dira ƙasa ta ruga bayan wata bishiya ta laɓe ta ci gaba da hangen iyayen nata. A wannan lokaci ne jikinta ya kama ɓari saboda tsananin tsoro da fargaba, saboda ta san cewa ko a asirinta ya tonu ita fa tata ta ƙare kenan. A rayuwar Hirama babu abin da jikinta baya so irin sanyi, kuma gashi a wannan lokaci ana wata irin iska mai sanyin gaske. Nan da nan jikinta ya kama ɓari, bakinta ya kama rawa, har haƙoranta na sama suka gogi na ƙasa. Ƙara haɗuwar haƙoran nata ne ya bayyana a fili kuma a kunnuwan Zaruku da Maziba. Don haka sai suka tsaya cak gabarin kiɗa da rawar, suka ƙure idanuwansu suna kallon kowace kusurwa. Ita kuwa Hirama sai ta sauri ta datse bakin nata, ta riƙe shi gam da hannunta a lokacin da ta ji tsoro ya ƙara dabaibaye ta fiye da kowane lokaci. A wannan lokacin da wani abu ƙanƙani zai dungure ta ta baya, za ta iya sakin fitsari saboda tsananin razana. Tsawon daƙiƙa 60 Maziba da Zaruku sun tsaya cak suna sauraro da kalle-kalle, amma ba su ga komai ba kuma ba su ji motsin komai ba, face sautin gyare da ya cika dajin gaba ɗaya. Zaruku ya ajiyar numfashi sannan ya dubi Maziba ya ce, ni fa na ji kamar motsin wani abu. Bari na je na buɗe ɗakin yaron can na gani ko Hirama ce ke ƙoƙarin fitowa don ceton fursunoninmu. Ko da gama faɗin hakan sai Zaruku ya yunƙura zai miƙe tsaye. Carab sai Bazima ta cafo hannunsa ta zaunar da shi ta ce, haba mai gidana, ai amfanin hankali aiki da shi. In ban da abinka, ta yaya Hirama za ta iya fitowa daga cikin ɗakinsu alhalin muna hango ƙofar ɗakin nasu daga nan? A yau a nan ma za mu zauna mu ci gaba da hiranmu.
Domin mu tabbatar da tsaro kuma mu kawar da zargi har gari ya waye, ko bacci ba za mu yi ba. Ko da jin wannan batu sai Zaruku ya bushe da dariya, sannan ya rungume Bazima suka kishingida ƙasa ta kwanta bisa ƙirjinsa, yana mai cewa, madalla da ke matata ma'abocin hikima da basira. Lalle ko yau ko rintsa ba za mu ba, kawai mu ci gaba da hiranmu. Sa'ad da Hirama ta ji wannan batu sai hankalinta ya ƙara da gunzuma ainin, ta tabbatar da cewa yau fa ta shiga tsaka mai wuya, domin bata isa ta sake motsawa ba daga inda take laɓe. Domin koya ta motsa sai su Zaruku sun ji motsin nata, tunda yanzu sun daina kiɗa da rawa balle wani abu ya ɗauke musu hankali. Duk da cewa kuwa akwai ‘'yar tazara tsakaninsu. Haka dai Hirama ta ci gaba da hangen su Zuruku, zuciyarta cike da tsoro da fargaba, kuma tana ta tunanin mafita. Amma babu, har tsawon sa'a guda ya zama na cewa ba ta da sauran buri akan rayuwarta, kawai sai ta rungumi ƙaddara ta ci gaba da jiran gari ya waye, asirin ta tunu iyayenta su halaka ta. Allah sarki, haƙiƙa ita ma hikima baiwa ce, kuma komai na duniya rabo ne, shi kuwa rabon kwaɗo baya hawa sama, ko ya hau ma ya faɗo. Masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce mai rabon ganin baɗi sai ya gani. Kwatsam ba zato ba tsammani sai Hirama ta tuno da wani garin hodar bacci da ke cikin ƙaramar kwalbar da ke tare da ita. Nan take ta ɗauko kwalbar ta buɗe ta, ta zazzaga hoda akan tafin hannunta, sannan ta ɗauki numfashinta ta hura hodar da iskar bakinta. Nan take hodar nan ta bi iska, ƙanshinta ya tafi har zuwa inda su Zaruku suke albarkacin iska mai ƙarfi da take kaɗa a cikin daren. Ko da Zaruku da Maziba suka shaƙi wannan hoda, sai suka fara limshe idanu suna cikin wannan hira tasu. Ba su ankara ba kuwa sai duk su biyun suka bingire suka kama bacci mai nauyi. Kafin a jima munsharin su ya cika dajin gaba ɗaya. A wannan lokaci ne gagarumin farin ciki ya lulluɓe Hirama. Ta fito daga inda take laɓe ta ruga zuwa inda wannan keji yake ta buɗe kejin. Ko da ta ga fursunonin gaba ɗayansu a kwance suke suna ta share barcin tsafi gaba ɗayansu, sai hankalinta ya tashi domin ba za ta iya ɗaukar su gaba ɗaya ba. Ta san dai za ta iya ɗaukar bil'adama guda uku, amma ba za ta iya ɗaukar uwar mayu da sauran 'ya'yanta ba. Nan fa ta tsaya tana tunanin mafita. Nan take kwa dabara ta zo mata, ta ruga da gudu zuwa ɗakin mahaifinta Zuruku inda yake ajiye kayan tsafe-tsafensa. Da shigarta cikin ɗakin ta zuba tarkacen tsafin idanu wanda adadinsu ya fi 1000. Wasu daga cikin kayan tsafin ma wari suke, dole ta rinka toshe hancinta. Kawai sai idanunta suka kai kan wata farar siririyar kwalba mai ɗauke da shuɗin gari a ciki. Hirama ta ƙura kwalbar idanu, nan take ta tuno da wata rana sa'ad da Zaruku ke wa Bazima bayanin amfanin wannan shuɗin gari. A lokacin Hirama na laɓa a ƙofar ɗakin tana kallon su da sauraron su, ban sani ba. Abinda Hirama ta iya tunowa kawai shine ta ji Zaruku yana cewa wannan hoda tana yin aiki 99, amma fa idan aiki da ita bisa kuskure za a iya asarar rayuka da duk wani abu mai tsiro daga cikin ƙasa a cikin dajin gaba ɗaya. Sa'ad da Hirama ta gama wannan tunani sai kawai ta je ta ɗauki wannan farar kwalaba ta fita da gudu ta koma can inda kejin yake. Da zuwa sai ta fara ɗauko Lafirat, Ozaifa da Abul Shaja'a ta saba su a kafaɗa tamkar ta saba gawa. Sannan ta busa su uwan marayu wannan shuɗin garin tsafi cikin yanayin tsoro, domin duk jikinta kyarma yake, gani take kamar za ta iya sauya musu kamanni ko ta zamo sanadin ajalinsu. Ko da garin hodar ya baɗu akan uwan mayu da ragowar 'ya'yanta, sai dai suka farka daga bacci a firgice, suka yunƙura za su rabka ihu, sai Hirama ta zazzare musu idanu tana mai musu nuni da su nutsu. Dama ita uwan mayun a natsa ta miƙe zaune ta yi nazarin abin da ke faruwa. Hirama ta dubi uwan mayu ta ce, abin da nake so da ku shine yanzu za mu yi ta gudu iyakar ƙarfinmu har tsawon sa'a 6. Idan ba mu yi haka ba lalle ɗayanmu ba zai tsira daga sharrin iyayena ba. Ko da gama faɗin haka sai Hirama ta juya ta falfala da azababban gudu ya zuwa cikin daji tana ɗauke da su Uzaifa. Ko daga nan haka sai uwan mayu da 'ya'yanta suka farfito daga cikin kejin suka koyi da Hirama, wato su ma suka zage dantse wajen yin gudun mutuwa, musamman ma da suka ga Hirama ta ba su rata mai yawa wacce ko da ƙarfin tsafi ba su isa su cin mata ba. Tunda uwar mayu ta zo duniya bata taɓa ganin wata halitta mai ƙarfin gudu ba tamkar Hirama. Ita ma uwar mayu ta zage dantse iya ƙarfinta tana gudu.
Har ta wuce dukkan 'ya'yanta da tazarar zira'i 40, amma da ƙyar take iya hango ƙurar uwan mayu. Kamar yadda Hirama ta yi bayani, haka al'amarin ya kasance. Wato sai da suka shafe sa'a 6 suna tsala gudu. Tun cikin dare suka fara wannan gudu, amma har alfijir ya keto, rana ta fara buɗewa ba tsaya ba. Uwar mayu da 'ya'yanta suna gudu suna haki kamar ransu zai fita. Wani lokacin ma sai kaga 'ya'yan uwar mayu suna faɗuwa ƙasa, amma saboda tsoron mutuwa sai kaga sun miƙe zumbur sun ci gaba da tafiya. Lokacin da Hirama ta iso ƙarshen dajin Huzurul Has, daidai inda ya iyaka da dajin cikin birnin Shambul, sai ta faɗi ƙasa tana haki. Ta sauke Lafirat Uzaifa da Abul Shajja a ƙasa a hankali. Ta zuba ido akan hanya domin ta ga isowar uwan mayu da 'ya'yanta. Sai da ta shafe rabin sa'a a zaune tana kallon hanya, amma ko alamun su bata hango ba. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalinta kenan, ta fara tunanin cewa lallai iyayenta sun farka daga barci sun biyo bayan su har sun cimma uwar mayu da 'ya'yanta. Ba komai ne ya sa Hirama ta wannan tunani ba face sanin cewa iyayenta suna da tsananin ƙarfin gudu ninkin nata so uku. A yanzu dai da ta iso wannan iyaka ta dajin Hurusul Has, ta san cewa ita da su Uzaifa sun tsira daga sharrin iyayenta, domin ba su isa su ƙetare wannan iyaka ba. Saboda haka dokar tsafin Zurkas ta shirya masa shi da matarsa Maziba, amma ban da 'ya'yansu. Idan ku har suka yi gangancin haura iyakan nan, take jikinsu zai kama da wuta gaba ɗaya ya babbake, sai dai ƙashi ya saura. Rabin sa'a na cika sai Hirama ta jiyo ihun ɗansu ɗaiɗaikun 'ya'yanta daga can nesa. Hirama ta tsaya cak a inda take, bata motsa ba, balle ta yunƙurin koma da baya don kai ɗauki. Amma sai ta miƙe tsaye ta ci gaba da kallon hanya. Jim kaɗan sai ga uwan mayu da ragowar 'ya'yanta su 15 kacal sun kasa uban tsere da Zurkas da Maziba. Uwar mayu da 'ya'yanta suna ihu suna waige. A da sa'a da suka waiga sai su ga tazararsu da su Maziba bata wuce taku 3 ba. A haka ne kuma Maziba da Zurka suka ci gaba da cafke 'ya'yan uwan mayu, suna tsitsinka su tamkar suna kakkarya kara suna cinyewa ɗanyu akan hanya ana cikin gudu. Kai nan ma uwar mayu ta ga inda aka fita maita, domin Maziba da mijinta Zurkas suna cin naman 'ya'yanta ne da jini. Kai hatta ƙashinsu ba sa zubarwa, taune shi suke yi. Daga cikin 'ya'yan mayan duk wanda ya waigo ya ga ana walima da ɗan uwansa, sai kaga ya ƙara firgicewa kuma ya ƙara ƙarfin gudunsa. Amma duk ya zama a banza, domin Zurkas da Maziba ƙure musu gudu suke, suna cafke su suna cinyewa. Kafin a kai kan iyakar dajin Huzurul Has, tuni Zurkas da Maziba sun cinye gaba ɗaya 'ya'yan uwar mayu, saura guda ɗaya jal da ita kanta uwar mayun. Ko da uwar mayu da ɗan nata suka tsallaka ƙarshen dajin suka jira a cikin dajin birnin Shambal, suka faɗi a gaban Hirama, sai uwar mayu ta rungume ɗan nata ta fashe da matsanancin kuka. Ba shiri Zurkas da Mazima suka yi turjiya, ba su yadda ƙafafunsu sun taka ƙasar dajin birnin Shambul ba. Nan ba aka fara kallon kallo tsakanin Hirama da su Zurkas, kallo na tsananin ƙiyayya da takaici. Cikin tsananin fushi da takaici fuskarsa ta kama ya tsina kamar za ta zazzago ƙasa, ya ce, ya ke ‘'yata, haƙiƙa kin ci amanan mu ni da uwarki, kuma in ba dan sa'ar ki ta yi yawa ba, da ba ki isa ki tsallake sharrin mu ba. Ni yanzu abin da nake roƙon ki shine ki ba mu waɗannan bil adama guda 3 da ke gaban ki, da kuma uwar mayu da ɗanta guda ɗaya wanda ya rage, mu cinye su yanzu take a gaban ki. Idan kika yi haka kin wanke dukkan laifinki a wajen mu, kuma za mu yafe miki bisa alƙawarin ba za mu cutar da ke ba. In ya so sai ki bi mu mu koma gida. Ina so ki fahimta cewa ke ba 'yar adam bace, ke ba dodo bace, kuma ke ba aljana bace. Babu inda za ki je ki rayuwa mai daɗi a faɗin duniyar nan face tare da mu, domin duk inda kika je za a kyamace ki, a dinga tsoron ki. Ko da Zurkas ya zo na azancansa, sai Hirama ta bushe da dariyar mugunta, lokaci guda kuma ta turɓune fuska a lokacin da hawaye suka zubo daga cikin idanunta. Ta dubi Zurkas ta ce, ya kai abbana, ina son ka sani cewa an daɗe ana ruwan sama ƙasa na tsotsewa, don haka ba za ku iya yaudara ta ba da daɗin bakin ku kai da uwata. Na san ku kuma na san ma'anar kowane irin motsi naku. Na da na fuskanci kowane irin yanayi da na tsinci kaina a ciki. Kalmata ta ƙarshe a gare ku ita ce ƙarshen zaluncin ku ga sauran halittu ya zo. Ku saurari ranar da ajalin ku zai riske ku a cikin dajin Huzurul Has. Wannan shine ban kwana na gare ku. Gama faɗin hakan ke da wuya sai Uzaifa da Lafirat da Abul Shajja'a suka farka daga dogon baccin da suke.
Cikin tsananin mamaki duk su ukun suka miƙe tsaye suka kama kallon su Zurƙas da Hirama. Nan take Lafira ta gane abin da ya faru, saboda haka sai ta dubi Hirama ta ce, ta yaya kika zaɓe mu kika guji iyayenki har kika kuɓutar da mu daga sharrinsu? Ko da jin wannan tambaya sai Hirama ta murmushi ta ce, iyayena azzalumai ne waɗanda suka shafe ɗaruruwan shekaru suna zalunci a doron ƙasa. Ni kaina za su iya salwantar da rayuwata don kada na hana su zaluncinsu. Tuni na yanke ƙauna tsakanina da su, bisa wannan dalili ne na yanke shawarar na kuɓutar da rayuwarku kuma na bi ku zuwa duk inda za ku je domin na je na fara sabuwar rayuwa a wani ɓangare daban. Kafin Hirama ta gama rufe bakinta, tuni Bazima ta tsandara ihu, sannan ta yunƙura za ta daka tsalle ta faɗa kanta. Sai Zurƙas ya sauri ya riƙe ta tamau da hannayensa biyu, ya daka mata tsawa ya ce, baki da hankali ne ko kin manta cewa idan ni ko ke ɗayan mai shiga dajin gaba take zai halaka? Ko da haka sai Maziba ta fashe da kukan baƙin ciki ta ce, yanzu ni menene amfanin wannan baƙar haihuwa da muka yi? Gara ka ƙyale na kashe ta, ko da kuwa ni ma zan halaka. Hawayen takaici ya zubo, Zurƙas ya ce, rabu da ita, amma su abokan tafiyarta idan sun isa su tako zuwa nan inda muke mana. Ko da haka sai Uzaifa ya fusata ya zare takobinsa zai afka su Zurƙas. Sai Lafira ta carab ta riƙo shi ta dawo da shi baya, ta dube shi ta ce, aikin da ke gaban mu gagarumi ne akan wannan. Bai kamata mu ɓata ƙarfinmu da lokacinmu ba a banza. Ka yi haƙuri mu je mu dawo, babu mamaki ajalinsa a wuyanka zai rataya. Gama faɗin hakan ke da waya sai Lafira ta kama hannun Uzaifa ta ja shi suka juya suka ci gaba da tafiya. Abul Shajja uwar mayu da ɗanta guda ɗaya da ya rage suka take musu baya. Zurƙas da Maziba kuwa suka bi su da kallo kawai, suna cizon yatsa cikin tsananin takaici, domin suna ji suna gani babu wata illa da za su iya musu. Ba tare da waiwaye ko tsayawa ba su Uzaifa suka ci gaba da tafiya suka dirfafi birnin Shambul kai tsaye. Da yake Lafira ce ta san hanya, ita ce akan gaba. Ko da ta ga su Uzaifa sun zare takubansu suna waige-waige da hange-hange, sai ta murmushi ta ce, ku kwantar da hankalinku, ai muna da sauran doguwar tafiya kafin mu isa birninmu, domin aƙalla nan gaba sai mun yi tafiyar sa'a 7 sannan za mu isa ƙofar birnin Shambul. Kuma ina tabbatar muku da cewa daga nan har zuwa birnin Shambul ba za mu sake haɗuwa da wani mugun tarko ba na mahaifina, face tsirarin 'yan fashi, muggan dabbobin daji da muggan aljanu. Ko da haka sai Uzaifa da Abul Shajja'a suka sake mayar da takubansu cikin kube suka ci gaba da tafiya cikin kwanciyar hankali. Masu sauraron mu, nan za mu sa aya cikin wannan filin da muke karanto muku littafin nan Dakarun Musulunci na uku, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Ni Muhammad Umar Kai Gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya.